Sannan kuma yakan sa more connection. Akwai kusan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan yi aure don kyan mace ko nasabanta ko dukiyarta ko addininta. Misali, nasabanta nan yar wani ne, kana auro ta, ita kuma baiwar Allah ba ta so a yi ƙiyayya a gidan. To ana zuwa sai ta taimaka uwar gidanta ba ta aiki, sai ta sa babanta ya sama mata aiki. Allah ba rage dan fitina ba a wannan al'amari, amma ba za ki ba. Jiya muna magana da wata tana so ta yi kome gidan mijinta. Shawaran da take ita da kanta take gaya mini kafin ma na gaya mata, da kanta ta faɗa. Ta ce ita yanzu tana so ta koma ne don ta yi zaman har abada. Kuma tana tausaya wa matar da za ta je ta samu, saboda ita tana aiki, tana business, tana aiki. Saboda haka ita yanzu abin da take so ta yi shine za ta yanda za ta yi ta sama ma wacce take gidan business. In za a ɗan rinka yin haka, rayuwar za ta rinka ɗan dama-dama. Akwai wacce na sani da kowane wata ta yi salary, tana cire 3,000 a wancan lokacin, 3,000 kaɗai, tana ɗaukan times 10 ɗin shi a wancan lokacin. 10% kenan, sai ta ɗauka ta kawo wa amaryarta. Ita ba ta aiki, ita kuma tana yin ƙanƙarar ruwa da fiyo wata da kunun mai ƙanƙarar nono ake cewa, sai ta je ta siyo mata nono da ledodin fiyo watan na 3,000 ta kawo mata. Kun ga riƙe yara? Faɗa ake akan yara. Ba fa faɗa akan batta kula yaran ba fa, faɗa akan in kin dawo kina takura min yara. Ba san ko kun fahimci fassaran ba. Kenan ƴaƴanta batta da ikon yi musu faɗa, saboda ta riga ta saye ta da 3,000. Wallahi zamanin mun nan ko ana fama. Malam maganan da ya na ƙarshen nan yana da alaƙa da wannan. Yana da kyau mu daure. Kai namiji, ba adalci ba ne ka auro wacce tana da digiri, wacce ba ta komi. Ba dole sai ka ce wacce ba ta da iko ta je ta yi digiri ba. Daidaituwa shine ba ta wani abun da zai rage mata wancan raɗaɗin. Akwai business, lallaɓa ta ta koyi business, ka ba ta jarin business, to ba za ta rinka hango wacce na karɓan salarin ba. Ke ma kuma kada ki mata gadara da iko, saboda disan mijin kika ci rashin sa'a yana da aƙidar daidaitawan shi, negative daidaitawa, zai ce ki bar aiki ko ki jira ta sai ran da ta yi digiri. Ila fa ta gama secondary ba. Ko za akwai maza haka, sai dai ki kashe auren, amma in Allah ya yarda shi aƙidar shi ta daidaitawa shine dole ki zauna ki jira ta ita ma ta kai. To kun ga wannan akwai matsala a cikin shi. So the best way shine a sanya za a yi wannan gyaran ya fi sauƙi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.